Ɗaya ɗungurungun.
Allah gafarta malam.
Me shugaban ya ce ne akan wannan matsala?
Sallallahu.
Shi sayyidina Rasulullahi me ya ce akan wannan batun Allah ya riƙi guri?
To.
Me aka riƙa daga sayyidina Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wata addu'a bakan damiya ta sayyidina Rasulullahi wacce ta ƙunshi muhimman ginshiƙai na aƙidar musulunci, wacce a ciki sayyidina Rasulullahi ke cewa: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa, wa munzilat tawrati wal injili wal furqani, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un, wa antal akhir falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Wannan addu'a tana nan, mafiya muhimmancin littafan sunna duk sun ruwaitar da ita, kuma babu wani malami da yake da ja akan ingancin wannan hadisi. Yana na cikin Musnad na Ibnu Abi Shayba, Musnad na Ahmad dan Hanbali, Sahih na Muslim, Sahih Ibn Hibbana, Sunan na Tirmidhi, Al-Adabul Mufrad na Bukhari, Sunan na Ibn Majah, Sunan na Abu Dawuda, Sunan na Nasa'i, Mustadrak na Hakimu. Wannan kaɗan kenan, ba iya waɗanda suka ruwaita ɗin ba kenan. To anan faɗin sayyidina Rasulullahi da yake cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, turke kafa na aqida.
Wane mutum?
Kai ne na farko ya Ubangiji, wanda babu wani abu gabaninka, ka rigayi kowa, kai ne samamme kamun ko kafin samuwar kowa. Wato kadimi kenan. Anan ya tabbatar da Allah ƙidamci kenan, wato na farko kafin kowa, kafin komai, wato mara farko kenan.
Allah ya gafarta mana.
Wanda ya rigayi kowa, kaga kadimi kenan. Sannan wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Kai ne na ƙarshe mai gaje bayi, mai gaje halitta, wanda babu wani da zai wanzu a bayanka. To kaga anan ya tabbatar da baƙa'i ga Ubangiji, wato yana cewa kamar yana cewa antal baqi A can kuma kamar yana cewa antal qadimu, antal azaliyu.
Allah ya gafarta mana.
Nan kuma kamar yana cewa antal baqi, antal abadiyu.
Na'am, Allah ya gafarta mana.
Shine ai ake wa Allah wannan kirarin, ya azaliyu, ya abadiyu.
ya abadi, Allah ya mustanadi.
To ya azaliyu shine antal awwal falaysa qablaka shay'un. Abadiyu kuma shine antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Sannan inda yake cewa wa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un, kai ne bayyanannen sarki da ka bayyana a cikin komai a wajen masananka.
Allah ya gafarta mana.
Kai ne bayyanannen sarki wanda ya bayyana a cikin komai a wajen masanansa. Zaka babu wani abu burbushinka. Laisa fawqaka shay'un, babu wani abu burbushinka. Wa antal batin, kuma kai ne ɓoyayye wanda haƙiƙasa ta fi ƙarfin wani sai riske ta. In ban da kai babu wanda ya san yaya kake a haƙiƙaninka.
Allah.
La ya'rifu Allah Illa Allah.
illa Allah. Allah.
Shine antal batin falaysa dunaka shay'un. Babu kuma wani abu a ƙarƙashinka, babu wani abu a burbushinka, kuma babu wani abu a burbushinka, a ƙarƙashinka.
Allah ga mutum Allah.
Me yake nufi da babu wani abu a burbushin Allah, babu wani abu a ƙarƙashin Allah?
Allah ga mutum Allah.
Ba shi da mahalli.
Gaskiya ne.
Ba mahalli.
To.
In ya riƙi guri, dole ya zama yana da ƙarƙashi, Yana da burbushi.
yana da burbushi.
Duk wanda ya riƙi guri, dole za a samu ƙarƙashi gare shi, za a samu burbushi gare shi, za a samu gabaci gare shi. In an ga dama mu ce maimakon gabaci ko yammaci mu ce gaba ko mu ce baya. Kuma za a samu kudanci, a samu arewaci. Maimakon ka ce kudanci ko arewaci, in ka ga dama ka ce dama ko hauni.
da
Amin. Wannan ya kore Allah ya zama yana da ƙuri.
Ya kore ya zama Allah yana da jiha. Saboda da Allah yana a sama, to kuma ita saman tana a sama da mu, to ai da mun zama a ƙarƙashin Allah kenan. To kuma ai anan sayyidina Rasulullah ya ce antal batin falaysa dunaka shay'un, babu wani abu a ƙarƙashin ka. Yana sama kenan?
Baya nan.
Da yana sama, dole da an samu wani abu da zai zama dunahu, wanda daga ciki mu ɗinnan duk da mun zama dunahu. Amma babu wani abu a ƙarƙashinsa, kamar da babu wani abu a burbushinsa, saboda ba shi da guri. Shine abin da sayyidina Rasulullah yake faɗa. Amin. Akwai sauran bayanai masu dukkan gaske, amma duk zan sa su amala zuwa ga wata.